Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene Ne Abin Yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dakata, ya isa haka. Tun yanzu za ka fara? Wai mene ne matsalar ka ne? Ina ce mun gama wannan maganar da kai tuntuni. Me kuma dalilin dawo da ita? Eh, haka ne, kawai na rasa dalilin da ya sa maganar ta ƙi barin cikin raina ne. Kuma na kasa gane hujja ko dalilin da ya sa kuka fi fifita unlucky man a kan kowane ɗaya daga cikinmu. Ina da yaƙini da za ku ba wani daga cikinmu dama, da za ku gane abin da nake son faɗa muku gaskiya ne. Cikin fushi gami da hargagi yake ce masa, "Okay, har yanzu baka yarda da duk abin da na faɗa maka a baya ba ko? To sai na fidda sunanka a cikin waɗanda za su jagoranci case ɗin nan gaba ɗaya. Daga nan sai mu ga yadda za ka yi." Sorry sir, I'm apologize for my mistake. To hell with your apology. Kawai ina so ka ba da himma a ɓangaren da aka ajiye ka, ko kuma mu suspended ɗinka. I'm sorry sir. Ya ƙara faɗi cikin yin da na sanin maganar da ya yi, shi kuma daga can ɓangaren ya ce da shi, "Sorry for yourself." A can ɓangaren Shuraima kuwa, cikin ƙasa da 'yan mintuna ta isa gida. Na rasa gane me yake damuna in har raina ya ɓaci. Nakan sauke rabi da kwatar fushina ta hanyar tsala gudu na fitar shari'a. Hatta da gatekeeper ɗin gidanmu yakan gane raina yana ɓace ko akasin haka, saboda irin horn ɗin da nake danna masa da sauri da sauri. A kiɗime ya fito, jikinsa har rawa yake, ya buɗe min gate ɗin. Ko parking lot kasa ƙarasawa na yi, a harabar gidan na aje motar. Na yi hanyar room ɗina ba tare da na kula kowa ba. Dakatawa na yi sakamakon cin karo da na yi da mom tana saukowa, don son ganin me yake faruwa. Ita kanta a ruɗe take. Lafiya Shuraima? Me yake damun ki na ga kin shigo gida cikin rashin nutsuwa? I'm sorry mom, kawai dai dama kawai kaina ne yake ɗan yi min ciwo. To shi ne fa nake sauri in zo in sha magani sai in ɗan kwanta. Oh sorry dear, amma ki tabbatar kin sha maganin, kin ji? Ta bani amsa ba wai don ta yarda da abin da na faɗa mata ba. Okay mom, thanks. Yauwa, da akwai kaya a boot, ki sa a kwaso a kai ɗakin Nadine. Bayan wucewa ta mom, wurin da Nadine yake ta ƙarasa tana tambayar sa abin da yake faruwa. Da yarensu na kurame ya fara ƙoƙarin yi mata bayani. Ganin yadda ya ɗau lokaci yana ƙoƙarin yi mata bayani yadda za ta gane amma hakan ya gagara, ya sa ta dakatar da shi ta hanyar kiran Idi driver da ya zo ya gyara parking ɗin gami da kwashe siyayyar da suka zo zuwa ɗakin shi. Tun shigar da na yi ɗakina ban sake fitowa ba, hatta da dinner sai dai mom ce ta aiko min da ita ɗakina. Duk abin duniya ya taru ya min yawa, na rasa me ya kamata in yi. Ina tsaka da saka kayan barci na ji alamar shigowar text a wayata. Kasancewar data ta a buɗe take, share shi na har sai da na gama abin da nake yi sannan na jawo wayar na duba. Stickers ne kala-kala masu ɗauke da mutum ya yi kalar ban tausayi. Murmushin gefen baki na saki tare da gyara kwanciyata ta hanyar janyo filo yadda zan ji daɗin maida masa da reply. Lafiya? Me yake damun ka? Ba ke ce ba? Ya maido min da amsa a taƙaice, ni kuma to da na yi me? You hide yourself, duk kin saka mu a cikin damuwa. Alhalin kin san ke ce farin cikin wannan gidan gaba ɗaya. Oh my goodness. Za ka fara kenan. Maganar gaskiya ai nake faɗa, kar ki so ki ga yadda fuskar mom da dad ta koma. In fact, har muka dawo sallar isha'i baya cikin mood ɗinsa. Ayya, ban ji daɗi ba. I cannot control myself at that time. Zuwa da safe insha Allah zan je sai na ba su haƙuri tunda yanzu dare ya yi. Hakan yana da kyau shalelan dad. Sai kuma kai kuma shalelan mom ba? A'a, ni shalelan dukkansu ne, shi yasa na fi ki morewa. Da haka dai ya samu ya ja ta da fira har ta rage damuwar da take ranta. Kafin daga nan suka yi sallama kowa ya kwanta. Ki mai da hankalinki jikinki, Faridatu. Ki yi min bayanin asalin abin da yake faruwa tun kafin ranki ya mummunan ɓaci. Eh, lallai fa. Dole kake faɗa min haka, to bari in gaya maka, ni tuni raina ya daɗe da gama ɓaci. Kuma da kake ta faman tada jijiyoyin wuya, kana so ne ka nuna min ka damu da ita tsakani da Allah ne, ko ko riyar ce ta motsa?
Cikin fushi ya dakatar da ita tare da cewa, ke, ni kike gaya wa magana? An gaya maka maganar, kai duk abin da ka ga dama. Wai ko ka manta ko kai waye ne? To bara na tuna maka, kai ne mutum na farko da ya fara ba da gudunmawa wajen cutar da ita a gaba ɗayan rayuwarta. Na fara gajiya da halayyarku gaba ɗaya, haba, sai ka ce ba mutane ba, in ba sharri ba babu abin da ke a cikin zuciyarku. Cikin zafin zuciya ya kanta da niyyar sauke fushinsa a kanta, amma lokaci ɗaya ya dakata sakamakon duk tuna wani abu da ya yi. Ƙarshe dafa kansa ya yi ya juya ya fita ba tare da ya sake ce mata komai ba. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke tare da komawa ta zauna saman kujera mafi kusa da ita. Ba tare da tana da wani sauran ƙarfi ba daga na jiki har na zuciya. Saboda komai ya ƙara rikice mata gaba ɗaya ya zo mata a yanda ba ta yi tsammani ba. Addu'ar ta ɗaya, Allah ya sa kar wani abin ya samu Mahanur. Shi ne kawai zai kawo sauƙi gami da warwarar dukkanin wani mugun ƙulli da suke rayuwa a zagaye da shi. Kamar jira ake ya fita Mahanur ta fara motsi alamun ta farka. Da sauri Nani ta yo kaina fuskarta ɗauke da farin cikin ganin na farka. Duk wani abu da ya dace a yi mata na mara lafiya idan ya farka sai da ta yi min. Hakan ya sa ban san sanda kuka ya ƙara ƙwace min ba sakamakon halin da na ga ta shiga duk a saboda ni. Kukan da nake ne ya ƙara tada mata da hankali matuƙa. Cikin saurin baki ta fara magana cewa, "Subhanallahi baby, me ya same ki? Ko wani abun na damun ki? Maza faɗa min in ji, kin ji?" I'm so sorry Nani, ina mai ƙara baki haƙuri. Me kuma ya kawo wannan maganar? Ai ta riga da ta wuce, ko baki ga baki da lafiya ba? Just relax kin ji? I hate myself Nani. Na tsani rayuwata gaba ɗaya. Ina ma ni ba a halicce ni ba gaba ɗaya a duniyar nan ba. Subhanallahi, baki da hankali ne? Ina tunaninki da ƙwaƙwalwarki suke zuwa? Ko kin manta cewa Allah ne ya halicce ki kuma ya tsara miki rayuwarki a yanda ya so? Don haka tun wuri ki nemi gafarar Ubangiji tun kafin lokaci ya ƙure miki. Nani, dole in tsani kaina har ma da tsanar rayuwata da kaina. Duk wani tashin hankali da wani ƙunci rayuwa da kuka shiga na tsawon lokaci duk a saboda ni ne. Shi yasa nake jin ina ma a ce na mutu kafin ganin wannan mummunan lokaci. Ina ma a ce ni ma sun salwantar da rayuwata kamar yadda suka salwantar da rayuwar ahalina. Da duk haka ba ta faru da ku ba. Da yanzu kuna can kuna rayuwar farin ciki da ahalinka kamar sauran mutane, da yanzu ku ma kun. Ya ishe ki haka Mahanur. Ban san ashe rashin hankalinki har ya kai haka ba. Don me za ki riƙa faɗin waɗannan munanan kalaman? Ko ke ce kika tsara ma kanki wannan rayuwar, why? Don haka ki maida hankalinki ki fahimci cewa zanen ƙaddararki ne ya zo a haka, kuma ya zama dole ki koyi yadda za ki rayu da ita har ma ki rungume ta da hannu bibbiyu. Cikin shashshekar kuka na ci gaba da cewa, na ma cancanci in faɗi fiye da haka ma, duba da irin yadda na zame muku tauraruwa mai wutsiya. Ina da tabbacin tun da na shiga ba wanda ya sake kwanciyar hankali ko farin ciki ko da na yini ɗaya ne. Amma ai hakan ba yana nufin laifinki ba ne ko ya samo asali daga wajenki, a'a, mu ma layin zanen ƙaddara ne ya biyo ta kanmu. Da haka ba za mu taɓa iya goge masa ko tsallakewa ba. Don haka ki daina ɗaukar laifin gaba ɗaya kina ɗora ma kanki. Insha Allah wata rana za mu san mene ne abin yi game da lamarin. Shi kenan Nani, ba damuwa, zan koya ma kaina juriya da ɗaukar wannan mummunan ƙaddarar. Good. Ya yi kyau. Ta ƙarasa faɗar hakan tana mai rungume ni. Ɗagowa na yi tare da sauke idanuwana a kan fuskarta gami da cewa, kin san wani abu Nani? A'a, sai kin faɗa. Ina so in yi wani abu wanda zai iya zama silar tarwatsewar wannan shaiɗanin. Sai dai ina buƙatar taimakonki don ta haka ne zan samu nasarar abin da ke raina. Ki faɗa min abin da kika sani wanda za mu iya yin nasara a kan shi. Don Allah, kar ki ƙara yunƙurin ko tunanin haka. Don ina mai tabbatar miki cewa daga ni har ke abin ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Duk yadda kike tunanin rashin imani da tausayin wannan mutumin, to ya wuce nan. Ba zan taɓa mantawa da irin mugun kisa na rashin imani da ya yi ma Joshua da ahalin shi ba. A kan idonmu ya salwantar da rayuwar ɗansa na cikinsa da kansa tare da matarsa. Kawai abin da zan ce miki, ki farka daga mafarkin da kike. A koda yaushe ina addu'a akan Allah ya min tsawon ran da zan ga ƙarshen yallaɓai. Nani ta ƙare maganarta tana mai zub da hawaye. Har zuwa yaushe za mu ci gaba da wannan rayuwar? Lokacin da kanshi Zai nuna miki kanshi, ba sai kin wahalar da kanki ba. Ki sani duk alhaki gami da nauyin ceton ahalinmu da ke hannunsa ya rataya ne a kanki. Don haka ki mai da hankalinki kuma ki nutsu. Ta hakan ne za ki gane lokacin fito na fito ya yi ko bai yi ba. Shi kenan, yadda kika ce haka za a yi, amma don Allah na haɗa hannayena ina roƙonki da ki faɗa min wani abu ko yaya yake a kan iyayena. Na san kuma kina da sani a kan haka. Wannan shi ne mafi girman kuskure da wani cikinmu zai aikata. Don haka kai tsaye zan ba ki amsar tambayarki da cewa ban san komai ba. But amma Nani, dakatar da ni ta da cewa ba sai kin ƙara cewa komai ba. Wannan shi ne amsata kuma matsayata. Shiru ne kamar yadda ta umarta, amma ba wai hakan na nufin na bar abun ba, a'a. Yana cikin raina kuma ko ta halin ƙaƙa sai na bi domin samun amsoshin tarin tambayoyin da ke a raina. Mom, lafiya na ganki kin fito a firgice kuma ga shi sai faman dube-dube kike? Ke dai bari Junaid. Nadine ne, tun ɗazun nake neman sa a cikin gidan nan. Amma ban gan shi ba, shi ne fa duk hankalina ya tashi. Wannan ai ba abin damuwa ba ne, wataƙila ko yana da wani uzuri ne shi ya sa ya fita. Don haka bai kamata ki tada hankalinki ba. Wai me yasa kike irin haka ne? Duk wani abu da ya shafi Nadine sai ka ringa Wai me yasa kake irin haka ne? Duk wani abu da ya shafi Nadine sai ka ringa nuna kamar bai dame ka ba ko ba shi da wani muhimmanci. Na rasa me yasa haka? Ba haka ba ne, lamarinsa ne ni duk ya fita a kaina. Haka fa nan ya yi. Muka yi ta wahalar neman sa, sai ga shi a karon banza a kuma sanda ya ga dama ya dawo hannunsa ɗauke da laptop. In fact shi ba ƙaramin yaro ba ne, yana fa da hankali. To na me za a damu don ya fita? Ka gani? Duk ba wannan ba ma. Leƙa min nan wajen saman layi ko za a yi nasarar ganin shi. Don ba na son Shuraima ta dawo ta riski baya nan. Don ban san wane irin hali za ta shiga ba. Don ka ga me ya faru ran nan? To shi kenan, bari in je in gani ko Allah zai sa a dace. Ina kan hanyata ta dawowa daga ofis, daidai wajen bus stop da ke ƙarshen titin da zan sauka in shiga unguwarmu. Na ci karo da wani mutum zaune mai kama da Nadine. Murza idanuwana na don in tabbatar da abin da suke gani daidai ne ko gizo suke min. Ai ko ilai haka ne, har ma ga wani mutum nan zaune kusa da shi. Da alama sun ɗan daɗe a tare, don sai faman zuba yake masa. Shi kuma ya maida hankalin shi a kan shi gaba ɗaya, gami da zuba masa ido yana ta kallon sa. A kiɗime na fito daga motata na ƙarasa wurin da tarin tsiwata. Ina tambayar shi wa ya ba shi izinin zama kusa da shi. Hello Hajiya, ban gane me kike cewa ba. Eh, tambayar da nake, wa ya baka izinin zama tare da shi har ka samu lasisin yin magana da shi? Na ba shi amsa ina mai ƙara hayayyako masa da masifa. Kin ga 'yan mata, ban son rashin kunya. A iya sani na ban shiga harkar ki ba, don haka kar ki nemi ki takura min. Ki kama hanyar ki tun wuri kafin dare ya miki. Maganar da ya faɗa min ita ta ƙara fusata ni har na fara ɗaga masa murya. Kai daga ƙarshe ma har ikirari nake mishi da irinsu ne ke lalata wa mutane tunani. Kai daga ƙarshe ma na kira shi mai satar mutane. Hakan ya sa shi ma ya taso min da masifa har wurin ya fara tara mutane. Kun san dai yadda garin Lagos yake. Wasu mutanen daga ciki sun goyi bayana kasancewa ta mace da kuma jin kalaman da suke fitowa daga bakina. Wasu kuma sun goyi da bayan shi, amma kaɗan daga cikinsu ne. Ganin faɗan ya ƙi ƙarewa ya sa wasu daga ciki suka fara lallashi na akan in ja hannun ɗan uwana in tafi tunda an yi sa'a ba abin da ya same shi. Amma ina, a tafau na ƙi, don cewa na yi ba inda za ni sai ya faɗa min asalin maganar da suke.